Jihar Filato Jos ta bi takwarorinta na duniya wajen gabatar da sallar Idil ƙaramar sallah wanda ake kira da Idil Fitr. Ana gabatar da sallar ƙaramar sallah ne bayan kammala azumin watan Ramadana tare da ganin jinjirin watan Shawwal. Sheikh Arɗawu Rahman Alhassan Said Adam ya gabatar da sallar Idi a farfajiyar filin gidan mai na SD Fasali da ke nan cikin garin Jos, inda bayan idar da sallar Idin ne ya gabatar da huɗuba harshen Larabci, daga baya kuma ya zo ya fassara harshen Hausa. Huɗubar tasa ta karkata ne wajen Idi ta zo a ranar Juma'a, shin za ka yi Juma'a ko ba za ka yi ba? Ga yanda huɗubar tasa ta kasance kamar haka.
Lallai yan uwa musulmi, rana ce ta farin ciki. Ranar Idi rana ce wadda waɗansu mutane sun ɗauka ita ce ranar da mutum zai sanya kaya wanda ya fi yawan kaya ko wanda ya fi yawan ado, su sun ɗauka shi ne Idi. Idi shi ne wanda Allah ya ƙarfa mai ibadar da ya yi a cikin azumin watan Ramadan. Allah ya ƙarfa maka ko bai ƙarfa maka ba? Magabata kullum tashin hankalinsu kenan. Allah ya ƙarfa? A'a, bai ƙarfa ba. Sai su yi wata 6 bayan azumin watan Ramadan suna kuka, suna roƙon Allah, Allah ya sa ya ƙarfi dukkan ibadar da suka yi. ‘Yan uwa musulmi, wannan rana kada ka ɗauka wai rana ce kawai ta ado, rana ce ta godiya ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Baqara aya ta 185 ya ce wali tukmilu al-idda wali tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Abinda ake buƙata shine ku yi godiya ga Allah. Abinda ake buƙata ku yawaita kabarbari, musamman hadisi ya tabbata cikin as-sunan na Ad-Daraqutni mujalladi na 2 shafi na 44, duk da isnadin ruwayar hadisin akwai rauni. Manzon Allah idan zai fito Idi yakan yi kabarbari, wa ya'muru ashabahu bit-takbir, kuma yana umartan sahabbai su dinga yin kabarbari. Mu ma abin da ya kamata mu yi kenan, ba mu tsaya muna ta hira muna cewa kai wannan azumin fa an wahala kwana 30, kai wannan azumi wane baka yi azumin bane, baka rame ba, kai wane wane fa na ga kiba ka ƙara yi. Hira kenan, maimakon a dinga tuna irin abin da ya gudana a cikin wannan ibada da muka yi na kwana 30. Allah ya gafarta mana. Ni'ima ce mai girma Allah ya haɗa muku idi guda biyu. Hadisi ya tabbata cikin sunan na Abi Dawud, hadisi na 1070, hadisin ya tabbata cikin sunan na An-Nasa'i, hadisi na 1590. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam sallal Eid, manzon Allah ya sallar Idi kamar yadda muka yi. Thumma rakhasa fil jumu'a, sai ya sauƙaƙa ya ce to ba sai an zo sallar Juma'a ba wanda ya ga ba zai iya ba, saboda ahlul a'zar, akwai masu uzuri. Domin a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ƙauye ƙauye, karkara karkara ake fitowa domin a zo cikin birni garin Madina a yi sallar Idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma zamani ya zo, duk da hukunci shari'a da na da da na yanzu yana nan baƙin ila yaumil qiyama, amma dai mu sani Allah ya kawo mana sauƙi. Sauƙin da aka hutar da waɗancan saboda uzuri ne, wani ya tafi gida kafin ya je ɗan ci abinci ya shirya ya dawo lokacin Juma'a zai takura. Shi kuma addini yusr, addinin musulunci sauƙi ne. Yuridu Allahu bikum al-yusr wa la yuridu bikum al-usr wa litukmilu al-idda wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Amma idan mutum ya ce yau ba zai iya samun dawowa ya sallar Juma'a ba, ba shi da laifin komai, saboda hadithin ya tabbata a cikin sunan na Abi Dawud 1073, hadithin ya kara tabbata a cikin sunan na Ibn Majah 1310 da 1311. Manzon Allah da yayi sallar Idi irin haka sai ce qad ijtama'a fi yawmikum hadha idan, Idi guda biyu ya haɗu da ku a irin wannan ranar taku. Sai manzon Allah ce faman sha'a ajza'ahu an min al-jumu'a, wanda ya so to ba sai yayi Juma'a ba, amma wa inna mujammi'un. Amma manzon Allah ce mu za mu yi Juma'a, mu ma za mu yi insha Allah. Inda annabi ya ce zai yi, to mu ma za mu yi. An ɗauke sauƙi ne ga wanda yake ganin yana da uzuri, watakila wani ya yi azumi 30 ya gaji, ga bacci ga tahajjudi, idan ya koma gida ya ɗan ci abinci, watakila daga ya ɗan kwanta bacci ya ɗauke sa zuwa ƙarfe 2 ƙarfe 3, ba laifi ya yi baccinsa. Amma mu za mu haɗa insha Allah, mu bayyana farin cikinmu, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, a yi ziyara, a je a dinga gaida 'yan uwa. Hadisi ya tabbata man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, wanda yake so a shimfiɗa mai arzikin shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yunsa lahu fi athari, a jinkirta mai a shekarunsa. Idan da shekara 70 zaka yi a duniya, sai a ce ka kai 80 ko 100. Idan da shekara 50 zaka yi a duniya, sai Allah ya ƙara maka shekarunka 60 70. To wanda yake son wannan ya dinga ziyara. Akwai mutumin da iyayen shi suna nan ma ba zai je gaida su ba da sallar, Yana zaune shi sai dai a zo a gaida shi, shi ba zai gaida kowa ba, shi babba ne, babba. Allah ya sauƙi. Dama ce ‘yan uwa musulmi mu yi ƙoƙari mu tausaya ma waɗanda suke ƙasanmu. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim 2318, Bukhari 5997. Man la yarham la yurham. Wanda baya tausayi ba za a ji tausayin shi ba. Idan ka sauƙaƙa ma wani yana cikin damuwa, ba shi da abincin da zai ci, ba shi da kuɗin cefane, ka ba shi, kai ma Allah zai yaye maka damuwa tun daga nan duniya kafin aljanna. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim 2699, ya tabbata cikin Sahih Muslim 2700, hadisin ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud 1455, hadisin ya tabbata cikin Jami'u Tirmidhi hadisi na 1425, hadisin ya tabbata cikin Sunan Ibn Majah 225, ya tabbata cikin Musnad Darimi hadisi na 356, hadisin ya tabbata a cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal 7701 da 7942 da 7,000 da 9,771 da 10,496 da 10,646 da 10,761. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurubi yawmil qiyama. Duk wanda ya yaye ma wani damuwa daga cikin damuwar lahir, damuwa ta duniya, shi ma Allah zai yaye mai damuwa daga cikin damuwar mai lahira. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fid dunya wal akhirah. Wanda ya sauƙaƙa ma wani musulmi, shi ma Allah zai sauƙaƙa mai duniya da lahira. Kaji dama muna son duniya, to a duniyar ma za a sauƙaƙa maka, a lahira ma a sauƙaƙa maka. Ai mutum yayi nasara.
Da fatan an yi sallar Idi a dukkanin duniya cikin lafiya da kwanciyar hankali. Allah maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Ahmad Muhammad Babawo daga Jos, jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da kallon tashar Bakandamiya TV, hasken al'umma.